Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya ta Laraba wadda ta zo 8 ga wannan wata na Nasara, wadda ta zo daidai da wata na Muhammadiyya mai kwana 14. To jama'a masu sauraronmu, ga saƙo nan zuwa ga dukkan wani ɗan kokowa da a cikin ƙasar ga tamu a halin yanzu da muke ciki, wanda nake tura muku wannan magana kuma ta shiga dukkan kunnen 'yan kokowa da waɗanda ke saurare, saboda kowa shi san irin kakin da ake sama. To 'yan kokowa dai na halin yanzu na wanga lokaci, abin da ya sa kaga takobi yana yi musu wuya, duk wanda ya ce kuɗi na hika sama gaba ba hisan suna ba suna ba, to akwai wuya ya ci takobi ko wane ne. Abin da ya sa kaga takobi na ta nisa ga jihohin ga yau, jama'a ku diba, da an yi zaman da gari uku ne kowa ke tsoro. Garin nan uku a cikin kokowa, in ka sa Tawa, ka sa Maraɗi, ka sa Da Magara, su ne da tun tashin kokowa su ne a abin tsoro. Mutum duka wanda zai kokowa da su, in ba ka ƙare da su ba, ba ka lissafa kanka cikin waɗanda za su ci takobi. Amma yanzu a halin yanzu da muke ciki yau, abin da aga da abin ga me take suna Maraɗi ya kai kusan shekara 10 marbinsu da takobi. Sannan in kun ka lissafa Tawa, shekara 9 kenan za ta babu takobi. Takwas gare ta, za ta shekara ta tara marbinta da takobi. In kun ka lissafa Da Magara, ita ma ta tahi zuwa shekarar nan 7 marbinta da takobi. To babu abin da ya hana musu. Kaga jihohin gada na lissafa muku suna akan gaba ga kokowa. To abin da ya sa kaga takobi ya fara yi musu nisa, yan kokowa babu mai son shi tahi shi suna, sai dai kowa kuɗi na haka sama gaba. Da sun samu kuɗin nan, duk wanda ya samu firikin nan, in ka ɗauka na ɗai, na biyu, na uku, na huɗu, hatta da lambobin da suka kira da su kashiya suka yi, saboda tsammanin mi kan wani hikire su ce shi ba su kaza. Shi kuma yar dalar nan 100 da jika da kake renawa, in kabba na tare da kai ita, su ne za su sa maka albarka. Kuma abin da ya sa takobi ne masu nisa, malumma abba su iya ba kuɗi. Kowa samu kuɗi, shi dai shi ƙoƙarin shi zai shi sai wani abu, ko kuma shi dai shi samu kuɗi a ce mai ya riƙa kuɗi kaza. Amma magana ihsani ba su da ita, kuma ba su tahiya, ba su jin ciwon kaye. Duk wanda ka ga bai jin ciwon kaye, kaye shi hana maka barci in an yi maka shiya, to wallahi da wuya ka samu takobi. Saboda haka 'yan sifirte, abin da naka kira gare ku, ku rage sifirte, gattan siyo shi kashe ku. In dai dan waɗanga yara na tun da sun ka sama kuɗi gaba, to takobi shi ne musu wuya. Duk wanda ka ga shi dai kuɗi shi tahi kuɗi, na rantse da Allah, duk wanda ya sama kuɗi gaba, to takobi sai mai wuya. In kuɗi sun samu ka amsa, amma abin da aka so ka san ciwon kayi. Yau ba a kasan da kamu kaza. In dai zame na ka kai ka kasan gobe, wallahi sai dai ka kasan da wata ƙafa, amma ba da zame ba. Hoki ga wannan wuri ne kai. In ƙafa kai yi min ka kasan gobe ban riƙonta, wani waje ne kai. In ja ka hannu kai yi min, wallahi gobe wani waje ne kai, ba da ita za ka kasan ba. Ka gani? In saran kai ka kai, in dangwale ka kasan da shi, gobe ba ka koma kasan da shi.
To shi ne 'yan kokowa kamata su sani, su sake makansu hali in suna son kokowa, su zan kyautatawa. Na ɗaya su zan kyauta, sannan su zan kyautata ma malumma. Amma ka ce ba ka da babu ruwanka da malumma, sai dai ka samu sa'a irin ta Shab da Bandi, wanda farkon filim shi ga kashe kowa, a ƙarshe shi aka kasuwa. To wanda duk a haka sai dai mu ce mai shi a sarai. To Ubangiji Allah shi ka sauƙi. Daga na kuma mai dala'ilu ko gubce buza da ke tura muku wannan, kuma na yi ta ga dukkan 'yan kokowa na ƙasa, ban yi ta don mutum guda ba. Assalamu alaikum.